Kallon assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da sake kasancewa da ku a cikin ƙayataccen shirin namu na Zauren Matasa. Bisa al'ada, shirin Zauren Matasa shiri ne da yakan gayyato muku matasa maza da mata domin jin irin halin rayuwar da matasanmu na wannan lokaci suke ciki. Daga bisani kuma mu tattauna da su domin lalubo bakin zaren matsalar da kuma kawo haske dangane da fannonin rayuwar matasa. Wannan shiri ne da yake zuwa muku daga gidan talabijin na Tozali da ke babban birnin tarayya Abuja. Ni Shamsiya Hamza Suleiman ni ce mai gabatarwa a kowane mako kamar yadda aka saba gani. A wannan mako ma mun yi katarin dacewa da babban bakonmu, wato Comrade Muhammad Zulyadaini, wanda aka fi masa lakabi da Mai Matasa. Babban bako, muna yi maka barka da shigowa zauren mu na matasa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Sai a gabatarwa da masu kallo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, sunana Comrade Muhammad Zulyadaini Sheka Mai Matasa, National Youth Leader na ƙungiyar National Awareness on Drugs Abuse and Illnesses, sannan kuma sakatare na ƙungiyar Association of Kano Traders and the Artisans in Abuja.
To Malam Muhammad, muna yi maka barka da shigowa zauren matasa a karo na biyu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Masu kallon mu, a wannan mako za mu tattauna ne dangane da batutuwa da dama. Kusan wannan zaure yau zan ce zaure ne da ya ƙunshi abubuwa da yawa, amma za mu fara tabawa da irin abubuwa ko in ce dalilan da yake kawo yawaitar matasa marasa aikin yi, ko in ce masu zaman kashe wando a arewacin Najeriya da ma ita kanta Najeriya baki ɗaya. Shin Comrade Muhammad, a ganinka a matsayinka na matashi wanda kake cikin ƙungiyoyi daban-daban na matasa a ƙasar nan, me yake kawo yawaitar matasa marasa aikin yi a wannan lokacin?
To, assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar yadda Malama Shamsiya ta yi jawabi, hakika a wannan lokaci matasa na fama da matsala na rashin aikin yi, wanda za ka ga sautari kusan abubuwa da yawa wanda ya shafi matasa za ka ga baka ganin su a ciki. Kamar yadda muka sani, matasa ko matashi, jam'insa matasa, su ne ƙashin bayan kowace al'umma. Kuma idan muka yi duba da halin da matasanmu suka tsinci kansu a cikin Najeriya, suna zaune ne zama na kashe wando na rashin aikin yi sakamakon wasu matsaloli da yake faruwa. Kamar yadda muka yi duba zuwa ga yanayin matasa, mun kasa su zuwa gida biyu. Akwai matasa wanda suke rayuwa a cikin birni, akwai matasa waɗanda suke rayuwa a cikin karkara. Matasa da suke rayuwa a cikin karkara, akwai irin nau'in wasu aikace-aikace da suke yi wanda wannan ayyuka su ne suke ba su damar dogaro da kansu. Su wannan abin da suke buƙata kenan kawai a ɓangaren da ya shafi harkar su, su samu abin da za su iya tsira su tsaya da kafafuwansu. Akwai kuma matasanmu na cikin birni waɗanda sun yi karatu, wasu suna harkar kasuwanci, wasu suna harkoki daban-daban. So idan muka ɗauki harkar da ta shafi 'yan birni waɗanda sun yi karatu, suna iya sa rai da samun aikin yi daga gwamnati, wanda za ki ga sautari matasan sukan rasa wannan dama ta ayyukan yi. Sun yi karatu kuma gashi babu aikin yi. So irin waɗannan, a madadin su samu wasu sana'o'i ƙanana-ƙanana waɗanda za su iya taimaka musu su dogara a kansu, sai su saka girman kai, ba za su iya irin wannan sana'ar ba. Hakan yasa sai ki ga matashi ko da yaushe yana zaune bai da aikin yi, amma tsammaninsa da jiransa shine ya samu aikin gwamnati. Wannan babban matsala ce, kuma wannan jinkiri da sauraron aikin gwamnati ya sanya za ki ga matasa ba su da aikin yi sautari. Idan muka dubi harkar da halin da kasuwanci yake ciki a yanzu, more especially saboda yanayi na tattalin arzikin ƙasa da ake fama da shi, za ki ga kasuwanni da yawa akwai matasan da jarinsu yakan karye. Dalilin karyewar jarinsu, sai ki ga kuma sun rasa aikin yi, sai su koma bin zama ƙasan bishiya da wasu wurare makamantan irin waɗannan. So irin waɗannan matasan, yanzu mu ɗauka kamar a jihar Kano akwai Shoprite, wadda babbar supermarket ce. Akalla akwai ma'aikata da ke aiki a ƙarƙashinta sama da mutum 1000 da suke cin abinci. Amma sai aka wayi gari aka ce Shoprite ta rufe wannan Harkar kasuwanci a jihar Kano. Me isa suka rufe? Sai suka ce saboda yanayin hada-hadar cinikayyarsu ta ragu, kuɗaɗen da suke samu ba sa iya sponsoring na ainihin waɗanda suke aiki a ƙarƙashinsu, ya zama kamar asara suke yi. Hakan yasa sai suka ce bari mu rufe. To sun rufe, waɗannan matasan da suke aiki a ƙarƙashin Shoprite gaba ɗaya sun rasa aikin yi. Yanzu waɗannan za mu iya ɗaukar su a matsayin cewar yanzu a zaune suke, sun rasa aikin yi. Idan muka ɗauki yanayi da ake ciki game da abin da ya shafi kamfaninnika, wanda za ki ga a yanzu akwai kamfaninnika da yawa a rufe ne. Me yasa? Saboda yanayin rashin wutar lantarki wadda za ta iya samar musu da aikin yi. Kuma idan kika ɗauki diesel a yanzu, wanda kamfaninnika da yawa sukan yi amfani da shi a injinansu, za ki ga diesel ya yi tsada, diesel ya yi tsada. So da yawa kamfaninnika sukan rufe kamfani su sallami ma'aikata. Duk waɗannan ma'aikatan da aka sallame su yanzu sun tashi a matsayin marasa aikin yi. So wannan babban matsala ce, ƙalubale ne da matasa ke sanyawa su rasa ayyukan yi. Idan muka koma mutanen karkara, ainihin mun san cewar su manoma ne da kiwo. Kiwo da noma yakan faru ne yayin da al'umma take zaune cikin zaman lafiya, wanda ba ta cikin yanayi na fargaba da ɗarɗar da tsoro. To amma yanzu an tsinci kai cikin yanayin da za ki ga ƙauyukan da ake harkokin noma an samu matsala na rashin tsaro, wanda za ki ga matasan ƙauyukan da yawa wasu suna ficewa su bar ƙauyukan, ba magana kiwo, ba maganar noma. So waɗannan mutanen za su baro garuruwansu ne, za su dawo su cika cikin birane. Shi yasa za ki ga in kika yi duba zuwa ga jihohinmu cikin birane, har da ita kanta babban birnin tarayya, za ki ga baƙi sun yi yawa, 'yan cirani sun yi yawa. Me yasa? Saboda garuruwansu babu zaman lafiya. Akwai wanda inda zaman lafiya a garinsu ba abin da zai zo yi a birni. Rayuwarsa a ƙauye ta fi mishi komai. Zai ci, zai sha, baya buƙatar wasu abubuwa wanda suka shafi abin da za a ce na more rayuwa ne, wanda kuma bisa tsari ya kamata a ce an samar musu da irin waɗannan abubuwan na more rayuwa. Amma za ki ga ba su da wannan abubuwan. Abin da suke buƙata kawai zaman lafiya. Idan sun samu zaman lafiya, ƙarƙashin zaman lafiya za su gudanar da yadda rayuwarsu take tafiya, su yi noman rani wuraren da suke da ruwa da madamai, su yi noman damuna bayan Allah ya saukar da ruwa, su yi kiwon dabbobinsu cikin rafuka da lambuka. To yanzu babu wannan. So kin ga duk irin waɗannan matasan da suke karkara yanzu za mu iya kallon su, musamman yankunan da suke cikin irin wannan tashin hankalin, za mu iya kallon su a matsayin cewar yanzu ba su da aikin yi. Dole kuma za su fito daga waɗannan garuruwan domin neman wa rayuwarsu mafita, alal aƙalla a ce ko da tsira da rayuwarsu ne su. Matasa shine wanda ya haifar da wannan matsalar. A taƙaice, saboda yanayi na lokaci, wannan shine ɗan abin da zan iya faɗa miki game da matsala da matasa suke fuskanta na rashin aikin yi. Wannan shine.
To Comrade Muhammad, baya ga hujjojin da ka kawo wanda a naka tunanin a matsayinka na matashi kake tunanin su ne umul aba'isin kawo yawaitar matasa marasa aikin yi. Shin idan na fahimce ka kacokan kana jingina wannan alhakin kenan ga gwamnati?
Eh, wannan gaskiya ne, domin harkar da ta shafi tsaro harka ce wadda ta shafi gwamnati, kuma harkar da ta shafi waɗannan abubuwan da na faɗa miki na rabe-raben harkokin kasuwanci harka ne da ta shafi gwamnati. Akwai kamfaninnika da za ki gani kamar yadda na miki magana, wa yake da alhaki akan diesel? Gwamnati ce. Yau idan diesel ya samu sauƙi da wani mai da kamfaninnika manyan mashina, heavy machine, ke amfani da shi wanda ake ce mishi black, wanda yake wani injin ya fi ƙarfin ya amfani da gas, saboda gas is a light akan black. So idan an zuba shi, zaki ga ainihin aikin da za a yi da shi zai samarwa da matasa aikin yi. So ya yi tsada. Wannan ma ke da alhakin ya iya samo bakin zaren? Gwamnati ce. So gwamnati kusan zan iya cewa 70% ita ce take da ainihin rawar takawa wajen magance matsalar ainihin rashin aikin yi ga matasa.
To Comrade Muhammad, a cikin daidai wannan gabar da muke kai da kuma irin hujjojin da ka kawo a matsayinka na matashi, shin a yawun, ko in ce za ka iya mana magana da yawun matasa, a naka fahimtar idan aka ce an baiwa matasa dama A matsayinka na matashi, kai magana da yawun matasa, wani irin gudunmawa za ku bayar domin kawo ci gaba dangane da tattalin arzikin?
Kamar yadda kika sani, lakabina shine Mai Matasa. Kuma tun da na taso ba abin da nake da shauƙi da sha'awa shine kamar na shiga cikin harkokin al'umma da matasa, domin ni matashi ne, kuma babban kishi na yana kan rayuwar matasa, domin matashi ya gane wane ne shi kuma ya zama ya zai iya gina gobansa yadda gobansa za ta yi kyau. Wannan shine duk inda nake magana, ina magana ne da yawun matasa, domin ni wakilin matasa ne. So gwamnati in ta ba matasa dama, za su taimaka ƙwarai da gaske wajen bunƙasa ko haɓaka tattalin arzikin ƙasa. Domin idan muka yi duba zuwa ga wasu ƙasashe, za ki ga cewar matasan ƙasar su ne suke haɓaka tattalin arzikin ƙasar.
Ta yaya?
Ta hanyoyin da za a samar musu da wasu abubuwa wanda za su iya dogaro da kansu. Idan muka ɗauki China, ƙasa ce wadda take takama da population, kuma ƙasa ce wadda take takama da matasanta. So matasanta su ne suke ɗaga tattalin arzikinta, wanda har yau take tafiya kankan da manyan wasu ƙasashe a duniya, wanda duk gidan da kika shiga yanzu zaki tarar da product in China a gidan. Matasa ne ke yi. So idan har zai zama gwamnati za ta waiwayi matasa cikin harkokin da ya dace, matasa za su ɗaga tattalin arzikin ƙasa. Zaman matasa babu aikin yi a matsayin cima zaune, wato karya tattalin arzikin ƙasa ne.
Sosai ma.
Domin idan kowa zai yi abin da ya dace a wajen da yake, to tattalin arzikin ƙasa zai ringa ɗagawa. Ma'ana shine idan gwamnati za ta shigo da wani tsari, irin tsarin da za mu ce tun daga mataki na makaranta, primary school zuwa secondary school har zuwa tertiary institution, ya zama gwamnati ta samar da tsari wanda matashi zai fara iya koyar sana'a tun daga tushe, wanda idan ya taso ba zai iya tunanin cewar wai gwamnati za ta bashi aikin yi ba. Ko da ya gama aiki, ya gama karatu, zai iya dogaro da kansa, wanda kamar China shine abin da take dogara da shi. Akwai abubuwan da zaki ga 'yan primary school ne ke yi, akwai abubuwan da 'yan secondary school ke yi, akwai abubuwan da 'yan jami'a ke yi. A gidanka zaka buɗe factory, a gidanka zaka ringa production, a gidanka zaka ringa fitarwa har ɗan Najeriya ya tafi China ya siyo wani abu ya kawo shi Najeriya. Matasa ne suke yi, ba dattijai ba ne. So idan har gwamnati za ta waiwayi matasa ta ɓangarori daban-daban, matasa za su taimaka wajen haɓaka tattalin arzikin Najeriya.
To, comrade, ta yaya za a waiwaye ku?
Ta yadda gwamnati za ta waiwayi matasa shine a kamar abin da ya shafi mutanen da ke da sana'o'i na hannu, sana'ar hannu, wanda idan matashi ya zama yana da sana'ar hannu, wala Allah ya iya amma bai da jari, ya za a gwamnati ta fito da wani tsari na musamman wanda za ta taimaki matasan da aka san haziƙai ne? Allah ya ba mu mutane a Najeriya waɗanda suke masu ƙwaƙwalwa Da fasaha.
da fasaha.
Za ki ga mutum ya ƙirƙiri wani abu wanda inda zai samu gudunmuwar gwamnati a ciki, za ki ga wannan abun ya zama wani abu na nasara. Mu ɗauki wata jiniya wadda an kawo wuta take jiniya, take noticing cewar fa an kawo NEPA, in akan layin generator kake ka kashe. Matashi ne ya ƙirƙiri wannan ideas ɗin, matashi ne ya ƙirƙire ta kuma ya zo ya samar da ita. Gashi yanzu ta karɓu, kusan ko ina zaki ji cikin birane ana amfani da wannan jiniya ɗin. So idan gwamnati za ta shigo da tsarin da za a taimaki mutane masu fasaha, a ajiye maganar takarda, qualification. Ƙasashen da suka ci gaba ba maganar qualification suke ba, me za ka iya yi a aikace?
Cancanta.
Eh, ka cancanta, me za ka iya yi, shi ake magana. To gwamnati ta fito da irin wannan tsarin, a ajiye maganar takarda. Wala Allah za ki ga wani ɗan karkara ne, amma Allah ya ba shi basira, zai iya miki abin da mai digiri ba zai iya yi ba.
Sosai kam.
Amma sai idan ya zo wajen gabatarwa aka ce, "Kai wacce makaranta kai?" Ya ce, "Ai ni ban yi makaranta ba." Sai a ce, "Koma gefe." Kin ga ba kwakwalwarsa ake buƙata ba, kwalin ake buƙata, kuma an kashe masa ƙarfin gwiwa.
Kuma an kashe masa ƙarfin
So idan gwamnati za ta shigo abin da ya shafi mutanen karkara na ƙauye, a taimaka musu. Na farko a samar da zaman lafiya, wanda gwamnati tana da iko da damar ta iya yin haka, wanda da yawa mutanen ƙasa suna ganin kamar cewar ba a shirya ma magance matsalar tsaro ba ne a Najeriya, wanda ana tunanin cewar gwamnati tana da ƙarfi.
Sojoji suna da ƙarfi, kuma akwai yanayin da za a iya magance wannan matsalar. Mutanen ƙauye a samun musu da zaman lafiya, a fito musu da tsari wanda za a ringa ba su rancen kuɗi su yi noma. A baya na san an yi program da yawa wanda gwamnati tana cewa ta ba da kuɗi wa manoma, baya zuwa hannun manoma.
Ta yaya ka sani?
Saboda ni ma yana cikin system ɗin, kuma ni manomi ne, manomi ne ni. So da yawa idan aka ce ga tsari da za a taimaki manoma, za ki ga officers ɗin da abin ya shafa su suke amfani da shi ta wata hanya, ba ta hanyar da mutanen karkara ke amfanar abin ba. Sai a ce kuma an fitar an ba wa manoma, wanda kuma bai je hannun manoma ba. Ni na san kyasa-kyasai da yawa irin waɗannan wanda sun faru a cikin ƙaramar hukumata, a kuma local government ɗina. Mutum ya karɓi fom ɗin mutane, ya cike, ya yi komai, kayan aikinsu ya fito, sai ya nan gefe da kuɗin kayan aikin ya basu. Ba irin wannan tsarin ba. Sannan ya zamanto cewar mutanen birni, musamman kamfaninnika, a taimaka wajen farfado da su inda matasa za su samu aikin yi. Gwamnati za ta ringa samun kuɗin shiga daga ɓangaren haraji da za a ringa karɓa daga kamfaninnika. Akwai small scale industries waɗanda ake samar da ƙanana-ƙananan masana'antu wanda za a iya ɗaukar wasu 'yan kuɗaɗe da ba su taka kara sun karya ba, ko gwamnati ta yi providing na mashinan da ake buƙata.
Yanzu kuma ban da tsanin fashin ka ba, ko misali zaka ga yara masu zuwa shara nan suna ɗiban shara.
Na'am.
Idan aka tattara su aka ji ta bakin su fa, za a sha mamaki.
Kwarai da gaske.
Irin gudunmawar da suke da shi ajiye a cikin zuciyarsu, wanda damar da za a haska musu su bayyana wa al'umma ce ba su samu ba.
Wannan gaskiya ne wannan.
To musu kuma ga kuma sana'o'inmu na gargajiya na gado, su kiran nan da a ce za a zamanantar da su, su rini.
Gaskiya ne wannan.
Abubuwa dai gashi na sana'o'i da dama a zamanantar da su. Idan ma misali za a kirawo waɗanda suka ci gaba na ƙasashen ƙetare su ƙara bunƙasa mana yanayin abu, to za ka ga akwai matakin da za a kai ma ba sai an fita Turai saro kaya ba.
Wannan gaskiya ne. A wannan maganar da kika faɗa ta tuna min wasu abubuwa da yawa wanda suka faru a baya. A misali kamar harkar rini da kike magana. Harkar rini harka ce wadda take ta iyaye da kakanni.
Haka ne.
Tun ana harkar rini irin na jima, wanda in kika je kamar Kano jikin ƙofar mata, za ki tarar daga tsohuwar marna nan shekara da shekaru.
Sana'o'i ne na gargajiya.
Sana'a ce ta gargajiya. Sannan in kika bi garuruwanmu na jihohinmu, za ki tarar akwai irin tsofaffin sana'o'i da muka gada daga ainihin iyaye da kakanni. So gwamnati in har za ta shigo a farfado da irin waɗannan masana'antun, kamar gwamnatin jihohi da gwamnatin da take ta local government, tunda aikin an raba shi, kowa kuma akwai ɓangaren da zai iya Mataki-mataki.
Mataki-mataki.
So za a sha mamaki irin alkhairan da za a samu sanadiyar irin waɗannan abubuwan da za a bunƙasa.
Yanzu ko mata a cikin gida za ka ga irin wannan kayan yara, sai ka ga an samu fulawa an canza mata fasali, an nannaɗe ta, an yi mata abubuwa, an sa a leda ana siyarwa. So irin wa'annan ma idan aka ɗauko su, za a iya buɗe musu wata kamar santa haka wanda za su koya wa mutane, kuma a ƙara nuna musu yadda za su tsaftace sana'ar, kamar irin su ilokan nan da ake yin shi, su gullisuwa, su menene menene, taban malam da sauransu abubuwan. Shi ma kaga fasaha ce irin ta mutanenmu.
Gaskiya ne.
To amma an yi biris, an ƙyale mu muna ta lalube a cikin duhu.
Wannan maganar taki gaskiya ne. A domin sana'ar mata, zaki mamakin ɗan abu kaɗan da zaka ba wa mace kuma ki ga Allah ya sa mishi albarka, saboda mata sun iya ririta abu kuma sun iya bin sa a hankali, ba sa roshin, kuma a hankali sai ki ga ya zama wani abu daban.
Haka ne.
Wannan maganar da kika, za ki ga akwai macen da take iya yin kamar iloka. A wannan ilokar takan iya zazzage buhun madara.
Fulawa, Madara, haka ne.
Buhu ɗaya ko buhu biyu ko uku. Za ki tarar akwai yara da ke zuwa ofis ɗinta ko gidanta suna mata aiki, tana biyan su.
ƙarƙashinta.
To kin ga irin wannan abu ne wanda shi kansa zai iya taimakawa wajen hanyar da zai zama an samarwa da matasa abin yi, musamman su mata, tunda su ma layi ne na matasa, kuma suna da irin gudunmuwar da su ma suke bayarwa a cikin al'umma.
Amma kuma ka san wani abu ne, an ce idan bera da sata, daddawa da wari, kuma idan an bi ta ɓarawo abu ta mabi sawu. Mu ma fa kanmu matasan muna da namu menene, kyashi da hassada. Muddin kasancewa idan wata dama ta zo ana buƙatar lalle ilalla sai ka kawo waɗanda za su amfana kafin ka amfana. Wani fa ya gwammace da a rasa.
Eh, akwai irin wannan, amma kin san me yake kawo shi? Ba za a ce al'umman ne duka ta zama ɗaya ba.
Amma mafi yawanci.
Eh, mafi yawanci haka ne, amma still shi ma akan hakan akwai abin da idan ya taso yayi yawa, can ana yi, can ana yi, can ana yi.
Abin da yasa na faɗa maka, akwai wata da na gani, akwai wani cincin da take yi. Cincin ne haka ake sarrafa shi da kayayyakin haɗi, sai ake saka wani abu kamar kwakwa a ciki. To sai wata ta nemi dan Allah, ita mata ta na siyarwa take. Sai ta nemi dan Allah, yaya ake wannan abun, yi min daɗi kaza kaza. Ka san mata wani zubin da basira, idan ka ɗanɗana abu, ƙwaƙwalwarka za ta dinga cewa da kaza da kaza, ɗanɗanon abu na za ka dinga imagine ɗin shi a ƙwaƙwalwarka. Sai ta ce kamar an sa kaza, an sa kaza, matan da sai ta ce um. Sai ta ce mata, to dan Allah idan zaki kwaɓa ki nuna min yadda kike, ƙarfe nawa kike? Sai ta ce da safe. Ta ita gaya mata lokaci. Da ke ita waccan tana da naci, da ta kintaci lokaci ta shigo gida, wallahi kamar da in kwaɓa ta yi.
Ta fasa.
Ta fasa.
Saboda kar ta koya.
Saboda kada ta koya, ita ma ta bunƙasa. To kaga mu ma muna da namu. Kuma babu yadda za a ce yanzu kamar misali magana manoman nan da kai. Ai duk misali za a iya cewa ƙyashi ne da rashin son kaga ɗan uwanka ya ci gaba. Shine za mu rufe duk mai rubda ciki akan abin da muka san cewa ba namu ba ne.
To shi wannan wani abu ne daban, harka kuma wadda ta shafi irin ta mata wani abu ne daban. A cikin ƙasa kamar Najeriya wadda take da ƙarfin tattalin arziki a Afirka gaba ɗaya, wanda kuma take da ɗimbin albarkatu, wanda take da arziki. So idan kika ɗauki irin wannan, sau da yawa na ƙasa ne yake gani daga na sama. Abin da nake nufi shine za ki ga an samu mutumin da aka ɗauko shi aka yi mishi political appointment, ko kuma wanda ya zama tsayawa takara ya al'umma suka zaɓe shi, sai ki ga ya zama mai rubda ciki akan dukiyar al'umma.
Haka ne.
Za ki ga duk abin da ya keto ta gaban ofis ɗinsa ƙoƙari yake ya zai kamfaci nasa. So wannan sai ya zama kamar wani abu ne wanda duk wanda ya samu dama yake irin wannan.
Shi ma zai dama.
So kin ga a nan akwai ƙaranci na kishin ƙasa.
Sosai.
Wannan abu ne da ya shafi yanayi na kishin ƙasa, wanda kusan kamar 'yan Najeriya da yawa sun cire tsammani na kishin ƙasa. Kowa so yake in ya samu wata dama ta matso kusa da shi, ya yi amfani da damar, shi ma ya ɗibi nasa shi da iyalansa gaba ɗaya, kuma ya ɗibi abin da ba zai iya cinyewa ba.
Ya yanke Kuma su kansu matasan fa kuma an ba su dama a gwamnatanci, amma suka zo da son zuciya, shi yasa aka matsar da su gefe, aka ce to su dattawa tunda sun mallaki hankalin kansu su zo a dama da su.
Kin san akwai wani abu guda ɗaya. Ai an yi gwamnatoci da yawa, kuma mun shiga cikin hidimar gwamnatoci da yawa, tunda harkar siyasar nan muna yin ta, mun san irin gwagwarmayar da ake yi ta siyasa wanda zai kai har a kai ga nasara.
Haka ne.
Idan kika samu matashi mai kishi wanda yake da son ciyar da al'umma gaba, in ya samu dama, aikin da zai yi wani dattijo mai shekaru ƙanana ba zai iya wannan abu ba.
Amma kuma tsiraru ne a cikin al'umma.
Eh, to ba za mu ce ba haka ba, bisa yanayi da yanda abun ya nuna, amma matasan ma yaushe aka ba su dama? Kuma guda nawa guda nawa aka ba dama?
A'a, an ba su fa
Yaushe aka yi?
Comrade, an ba su.
To a wace gwamnati?
A matsayin kama na misali a ce wanda kake cikin ƙungiyoyi haka na ƙasa. Ai ya kamata a ce kai zaka zo mana ma da wannan labari.
A'a.
Matasa da yawa an ba su dama kuma sun sa kafa sun shure damar makin da aka ba su. Ta yaya suka tambaye ni ta yaya?
To ta yaya?
Yawwa.
Na tambaye ki.
Yawwa, saboda zaka ga suna nuna son kansu. Sai ka ga sai mutum ya janyo na kusa da shi ya ba shi dama, wanda ya cancanta ba zai ba. Kuma ta ya sai ka ga yana yunkurin ina so in zama attajirin matashi. Wanda zan je ne kwanko a cikin waɗanda na taso a cikinsu.
Idan kika ɗauki irin wannan Idan kika ɗauki irin wannan, wato wani tsari ne wanda ake kansa, wanda duk wanda ya samu dama ta arziki tunaninsa ya zai jawo na kusa da shi ya arziki. Wannan shine abin da ake amfani da shi ta wannan fuskar. Amma idan kika ɗauki matashi, mu ɗauki kamar gwamnan jihar Borno, Umar Babagana Zulum, wanda matashi ne, kullum tunaninsa matasa ne.
Anya gwamnan nan matashi ne kuwa?
To.
Ai ya haura 40.
Ya haura 40, still yana cikin matasa.
Amma kuma ka san kuma akwai dokar da ta ce matashi daga 35 ne zuwa ƙasa.
Ai idan aka raba, akwai layin matasa, akwai layin dattijai, senate kenan. Shi yanzu ai ba za ki sashi a cikin senate ba, matashi ne har yanzu.
Shi Baba Gana.
Baba Gana matashi ne.
To,
Idan kika ɗauki wannan gwamnan na Zamfara na yanzu,
Kefas.
Dauda Lawal Dare ko?
Okay, eh, Dauda.
Dauda Lawal Dare matashi ne.
Tabbas.
Amma idan kina bibiyarsa, za ki ga kullum hoɓɓasa ɗinsa da ƙoƙarinsa, ya za a yi al'ummarsa ta ci gaba, ya za a yi matasa su ci gaba, ya za a samu zaman lafiya. Idan kika ɗauki gwamnan nan na jihar Katsina, shi ma matashi ne.
Har yanzu dai kana kan bakarka, amma kuma shi wannan mutumin fa ya kai shekara 50.
Ya kai shekara Matashi ne.
50 za a kira shi matashi? To.
Matashi ne. Ya kai 80?
A'a.
Ya kai 70?
Amma kuma da ɗan shekara 50 sai ka ambace shi da matashi? Ai ya
Ba fa yaro aka ce miki ba.
Na sani.
Ba yaro.
Matashi, ai kalmar matashi mai tasowa.
Ba yaro aka ce miki ba. A ke a yanda kika ɗauke ta kenan.
Mai tasowa shine matashi.
Kin ɗauke ta a haka kenan. To ita kuma kalmar ba a haka take ba.
To yaya take?
Idan muka ce daga shekara 35, 45, wannan layi ne na matasa. Layi ne na matasa. Idan ka tsallake 50, ka tafi da 5 da 6, 60, wannan dattijo ne kai, za mu kirawo ka dattijo. Amma idan har kana layin matasa, za mu ce wane matashi ne.
Mai jini a jika.
Eh, kuma matashin ne. Ko da ma'ana idan aka ce matashi, abin da za a bambance shine kina kallonsa a fuska, ke kin san wannan matashi ne. Kin san matashi ne. Akwai wanda kina kallonsa kin san wannan dattijo ne, ya shiga layin Senate. Shi yasa sai aka raba majalisar ƙasa, aka ce da majalisar dattijai da kuma majalisar reps. Reps a matsayin matasa ne, duk abin da za ana so a ji bakin matasa a ciki. Sai aka ce to ga majalisar matasa, ita ce House of Representative. Sai aka ce to ga Senate. Senate kuma dattijai ne, saboda tafiyar ba za ta yi ba sai an haɗa matashi da dattijo. Dattijo yana da shekara, yana da ideas, yana da abubuwan da suka dace. Matashi yana da ƙarfi, yana da ƙwari, yana da dama. So idan muka dawo magana cewar gwamnati, a wannan gwamnatin, mu ɗauki gwamnatin mai girma Janar Muhammadu Buhari da ta wuce.
Tsohuwar gwamnati.
Tsohuwar gwamnati. Ya tafi da matasa, amma wanne percentage matasa suka samu wanda har za mu iya cewa eh, lallai gwamnatin matasa ce? Wanne percentage ne? Over 100, matasa nawa suka samu a cikin gwamnatinsa wanda zai sa mu yadda cewar gwamnati ta koma tana yi da matasa? Idan muka ɗauko wannan gwamnatin da aka zuba yanzu, kyasa-kyasai da ake da su wanda ya shafi EFCC da waɗanda aka yi wa political appointment, idan kika kasa su kashi 10, kashi nawa ne case ɗin matasa a ciki, kashi nawa ne case ɗin dattijai a ciki?
To comrade, kafin ka ɗora, bari mu wato je hutunmu na rabin lokaci mu ɗan kurɓi ruwa, daga bisani kuma shirin namu zai ɗora. Masu kallon mu, da fatan za a dakace mu.
Ina masu buƙatar nuna sha'anin bukukuwarsu, kama daga bikin aure, bikin suna, bikin cika shekara wato birthday, da ma naɗin sarauta a gidan talabijin mafi yawan mabiya a Najeriya? Ga dama ta samu a cikin shirin Biki Bidiri.
Da biki ne wanda biki ya ɗau jama'a daban-daban daga Najeriya gaba ɗaya ne Ummu ta haɗu a wannan biki.
Ba kaɗan ba. Mun je wannan bikin kuma gaskiya bikin nan ya ƙawatar, ya ƙayatar.
Ya burge ni har ga Allah, duka abubuwan da aka yi a bikin ba wanda zan iya cewa bai burge ba.
Masha Kuma an ci an sha.
Ai kisan ba za a bar mu a baya ba. Biki ne wanda ya nishaɗantar da mutane kuma ya samu halartar manyan mutane.
Biki Bidiri da ke zuwa muku mako-mako. Domin ƙarin bayani za a iya tuntuɓar mu kan lambar waya kamar haka. Biki Bidiri, nishaɗin ku shine burinmu.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Kada dai a sha'afa, ana kallon shirin Zauren Matasa ne wanda yake zuwa muku daga gidan talabijin na Tozali da ke babban birnin tarayya Abuja. Kuma a yau muna tare da babban bakonmu, wato Comrade Muhammad Zulyadaini, wanda aka fi sani da Na Matasa. To Na Matasa, a cikin jawabanka kana bayyana mana irin gudunmawar da matasa za su iya bayarwa da kuma abubuwan da za su iya kawo canji idan aka ba matasa dama a Najeriya. Kuma kafin mu tafi hutunmu na rabin lokaci, mun tsaya ne a daidai gabar da kake bayanin cewa shin wace irin Gudunmawa ko tagomashi matasa suka samu a gwamnatin da ta gabata da kuma wannan sabuwar gwamnatin? Duk da dai baka ma gaya mana irin tagomashin da aka samu a tsohuwar gwamnatin ba, ka fada sabuwar gwamnati. To, gare ka.
Dalilin da yasa na faɗa miki haka, saboda kina ce mun ai an ba wa matasa dama. Shi yasa sai na ɗauko miki tsohuwar gwamnatin. To, mu yi comparing, wacce dama aka ba su su matasan? Sannan mu dawo wannan gwamnatin wadda ba mamaki ita ma kina kirarin an ba wa matasa dama, ita ma wacce dama aka ba su? Duk mukaman da aka yi na ministoci, na waye na waye, percentage nawa matasa suka samu a ciki? Idan dan mutum ɗaya biyu an musu appointment, an ce an ba wa matasa, an ba wa matasa, amma wanne percentage matasan suka samu? Ni kuma har yanzu ina nan akan cewa lallai matashi idan ya zama mai kishi kuma jajirtacce, ina da yaƙinin cewa kullum tunaninsa shine matasa, kuma kullum tunaninsa shine ya zai kawo sauyi a cikin al'umma, domin yana tunanin gobansa. Amma idan kika ɗauko dattijai waɗanda shekarunsu sun tafi, ka zo ka ba su appointment, menene tunaninsu? Tunaninsu ciyar da al'umma gaba, ko kuma a'a, tunaninsu ya za a yi su tara kuɗi? Tun daga gwamnatocin da suka shuɗe da ake appointment na political na dattijai, ake ta samun kyasa-kyasai tsakaninsu da EFCC, tsakaninsu da wanda har wata tsohuwar shugabar hukumar EFCC, wace ce, Waziri, Farida Waziri ko wace ce, ta yi magana kan cewar ma ya kamata duk wanda zai hau wata kujera a Najeriya ko political appointment a auna kwakwalwarsa, domin yana ɗiban abin da ya fi ƙarfin buƙatarsa da tunaninsa. Kuma har yanzu kusan wannan shine tsarin da ake tafiya a kai. Mutum da ya zo, tunaninsa ya zai ya ɗiba daga dukiyar al'umma.
Ya yanke talauci.
Kuma shine kullum al'umman muke ƙara tsunduma cikin talauci.
Sosai.
Saboda akwai arzikin a ƙasa.
Ka ci rabonka, ka ci rabon na dubu.
To kin gani, kai kadai ka kwashe malala gashin tinkiya. In an tuntuɓe ka, me za ka yi da ita? Idan za ka daina neman kuɗi, ka koma gida ka tare, kai ta cin abinci da kuɗin, ba za ka cinye su ba har ka mutu.
Sosai.
To me za ka yi da su? Kuma dukiya al'umma ce, ba taka ba. Za ka mutu, za a yi ma hisabi, nawa ka ɗiba, nawa ka tara, me ka yi da su? To wannan hisabin yana nan kuma sai an yi.
Haka ne. To.
Gwamnatin da ta shuɗe ta ciyo bashishshika wanda har a yanzu da nake miki zance, ko da da gudunmawar wannan gwamnatin ta Bola Ahmed Tinubu, cikin halin da al'umma suka fada, gada yayi daga tsohuwar gwamnati. A mai girma tsohon shugaban ƙasa yana ɗaya daga cikin wanda ya ƙaƙaba wa al'umma wannan halin da muke ciki a yau. Dalili yana da dalili, domin ya ciyo bashishshika marasa adadi, kuma babu project ɗin, babu aikin. Ina kuɗin? Me aka yi da su? An cire subsidy na mai, wanda yana ɗaya daga cikin abin da ya jefa al'ummar ƙasa cikin wannan halin da muke ciki. Shi ya fara ayyanawa zai cire, amma da yake gab da zaɓe ne, aka faɗa mai cewa idan fa ka cire subsidy yanzu, gwamnatin ka za ta faɗi, ba za ka kafa wata gwamnatin ba a gaba. Kuma ya zo ya bar wannan abun ya wuce. Da wannan gwamnatin ta zo, ana rantsar da shi ya ce ya cire. Tun daga wannan lokacin abubuwa suke
To kuma da kuma ai na ga lokacin da an ɗanyi ɗan N-Power nan da kuma TraderMoni ne, ba a rarraba muku kuɗi ba?
Ni na san wani Ni na san wani TraderMoni ne?
A matsayin ku na 'yan ƙungiya.
Duk abin da aka yi, ni na san me aka yi ne?
A matsayin ka na ɗan arewa? Ko in ce ɗan ƙasa?
Ni dan arewa ne. Dan arewa ne ni.
Ɗan gwagwarmaya mai fafutuka.
Amma ni ba ci ma zaune ba ne.
Ai misali, ai na ɗan 'yan Najeriya ne. Yanzu ko a cikin ƙungiyar ku ba ɗan yankan muku wani kaso a ce to gashi ku ɗan watsa wa matasan ba, a matsayin ka na mai matasa?
Wannan labari ne kamar ni yanzu kike ba. An yi N-Power, an ba wa matasa N-Power, sun shiga.
Ga kuma TraderMoni.
Eh, ni ina da abin yi, ban nema ba.
To me yasa?
Saboda ina da abin yi.
Ai kuma an ce kogi bai ƙi daɗi ba ko?
Kogi bai ki daɗi ba, amma N-Power da gwamnati ta ƙirƙira, ta ƙirƙire shi ne don ta taimaka matasan da ba su da aikin yi. Me isa ni da in ke da aikin yi zan je na nema? Ba ni da lokacin da zan bar abin da nake yi na tafi abin da ya shafi wannan harkar. Saboda haka ni ba layi na ba ne, amma gwamnati ta yi, amma shine buƙatar al'umma.
To menene buƙatar tasu?
Buƙatar al'umma.
Kun ce ba a baku aikin yi matasa. An ɗauko wannan tsare-tsare an baku, kun ce
Ni fa yanzu maganar da nake miki, magana ce ta al'ummar ƙasa gaba ɗaya.
Eh.
Magana ce ta al'ummar ƙasa gaba ɗaya.
Ai a matsayinka na mai magana da yawun matasa.
Ai wannan maganar ma da muke yi, ai yawun matasa ne.
Me kuke so a yi Matasan Najeriya so kuke a kawo ku a shimfiɗa ku a AC ana yi muku fifita?
A ba mu ci a yi mana wannan ba.
To me kuke buƙata?
Abin da muke buƙata, gwamnati ta yi consideration namu a cikin abin da ya shafi harkokinmu wanda za a ciyar da mu gaba. Mu shi muke buƙata.
Menene harkokin naku?
Harkokinmu, kowa akwai irin harkokin da yake kai. Wani ma'aikacin hannu ne, sana'arsa harkar kafintanci ne, fenti ne, screeding ne, waye-waye, matashi ne, wannan ita ce bukatarsa. Wani zaki tarar manomi ne, wani zaki tarar ma'aikaci ne a ƙarƙashin wani kamfani da wasu abubuwa. Mu abin da muke buƙata, ba na goyon bayan a ce gwamnati ta tsaye da mutane wai ta ringa ɗiba kuɗi tana ba su.
Tana ba su.
Ni ban yadda da wannan ba.
An ce da a baka kifi gwanda a koya maka kayan. To yanzu comrade, a matsayinka na matashi wanda yake cikin ƙungiyoyi na matasa, shin ku a karan kanku wani irin yunkuri kuke yi don ganin kun ba da taku gudunmawar dangane da ci gaba matasa da kuma raya tattalin arzikin ƙasa?
Idan na ɗauka misali kamar matasa 'yan uwana 'yan gwagwarmaya, akwai su a ko'ina.
Haka ne.
Cikin kowace jiha akwai kwamarawa waɗanda su kullum tunaninsu shine matasa.
Lungu da
Kuma muna nan muna ta ƙoƙarinmu, kowa a inda yake, wajen ganin ya ba da gudunmawarsa wa al'umma domin ciyar da al'ummar gaba.
Haka ne.
Saboda haka idan na ce miki mutane da suke jajircewa a cikin unguwanni, su sun sani, kuma da nake magana al'umma suke kallo na a unguwanninsu sun sani akwai irin waɗannan matasa wanda kullum tunaninsu shine ya za a yi su taimaki matashi. Akwai wanda zai ganka, zai kira ka, ya baka shawara: wani ka yi kaza, in kai kaza rayuwarka za ta zama kaza, in ka bar kaza rayuwarka za ta zama kaza. Matashi ne a wannan gefen yake da damar da zai iya bada gudunmuwarsa. Wani zaki tarar sana'ar hannu yake yi, yana ɗebo ɗan uwansa matasa ya ce, "Ku zo in koya muku sana'a." Idan suka zo, zai koya musu wannan sana'ar, ya ba su damar da za su iya dogaro da kansu. Shi ma wannan ita ce iyakar da yake da ita wadda zai iya taimakonsa. To kowanne mutum zaki tarar da zai iya taimako a wajen da yake da damar da zai iya taimakawa.
Haka ne.
Kuma kullum wannan shine tunaninmu mu a matsayinmu na matasa wanda muke da kyakkyawan zaton samar da gobe mai kyau ga rayuwar al'ummar ƙasa da ƙasa gaba ɗaya.
In an ce matasa fa, ana nufin maza da mata ko?
Maza
iya ɓangare ɗaya ba, amma ban ji ka kawo mata a cikin tafiyar taku ba.
To ai ke wakiliyarsu ce.
To wace irin gudun ya za a shigo da mu? Ai ban ji ka ambace mu ba.
Harkar da ta shafi mata, na san cewar akwai mata waɗanda suna da ƙoƙarinsu su ma wajen ganin sun yi hoɓɓasa wajen taimakawa mata. Na san foundation daban-daban, na san kuma mata da suka ƙirƙiri ƙungiyoyi daban-daban wanda suke taimakon kansu. Yanzu misali idan muka ɗauki ƙungiyar mata ta wannan, menene kuke kiranta, Nofen ne ko menene?
Eh, Nofa.
To kin ga wannan ƙungiya ce ta mata.
Wofan.
Wofan ko?
Eh, ta Hajiya Salamatu ko?
Ta Hajiya Salamatu Wofan. To kin ga ƙungiya ce da take taimakawa mata wajen koya musu sana'o'i da ba su jari. Sannan akwai mata da yawa da na sani wanda suna da kungiyoyi wanda suke taimaka mutane su koya musu ɗinkin haɗa takalmi na mata, haɗa jakunkuna na mata, ɗinkin bedsheet na gado na mata. Akwai irin waɗannan ƙungiyoyin wanda kawai ɗan registration ne maybe za a je a yi da ɗan kuɗi kaɗan. Wasu ma za ki ga ƙungiyoyin mata ne, amma matan ma kuma marayu suke taimaka. Za ki tarar da in ana sai da fom, za su ce to duk wanda ya zo in marainiya ce, fom kyauta ne, kuma za a koya mata aiki. Ni da hannuna na ɗibi 'ya'yan marayu na kai su irin waɗannan saktocin na mata kuma an koya musu aiki.
To ai kuma ba koyan wani lokacin Ɗorawa sai ka ga an koyan kuma ba jarin da za a juya. In ɗinkin ne ba keke, babu jarin kayayyakin su zanin gadon ne, babu yaduddukan da za a haɗa a sarrafa a siya.
To a nan ne ya kamata gwamnati ta shigo. Wannan shine kiran da muke yi da gwamnati da masu hannu da shuni. Ba iya gwamnati kaɗai za mu ɗora ba, shi yasa wani percentage a cikin maganganu na nake cewa gwamnati tana da percentage kaza.
Gwamnati dai juji ce ko?
Eh, amma
Juji ce, kowa akan ta yake zuba.
Eh, haka ne.
Nashi.
Amma ni magana ta ba duka nake ɗora wa gwamnati ba, saboda ina ba ta wani percentage. Su kuma al'ummar gari waɗanda suke da dama na taimako, su ma ya kamata su shigo ciki domin a taimaka.
Comrade, mu dawo da maganar mu ta baya da kai magana akan cewa matasa su tashi su zabura. Amma fa in kai tunani zaka ga da yawa gaskiya a cikin kaso 100 na matasan arewacin Najeriya, ko in ce ma Najeriya gaba ɗayanta, kaso 70 fa yanzu da yawa sun fara fidda rai da kuma cire tsammani da ayyukan gwamnati.
Kuma akwai wani abu wanda har kullum nake yawan lura da shi, zaka ga matasanmu suna tafiya kudu neman kuɗi. Wasu kuma zaka ga ba a san ma me suke ba, daga ƙarshe sai ka ga mutum ya dawo tarbiyyar shi ma ta canza a matsayinsa na ɗan malam Bahaushe ɗan Arewa. In ka gan shi ma ba za ka kira shi Muhammadu ya amsa ba. Sai kai tunanin wannan wani suna ne na daban. To me a ganin ka, shin wannan zai iya kawo ci gaba ko kuma a kowa ya zauna a gurinsa ya raya al'adunsa a ciyar da ƙasa gaba?
Wato ni abin da na sani tun a baya a wannan ɓangaren na mutane ke tafiya cirani, duk ƙasar da kika ga 'yan ƙasar suna fita daga ƙasarsu suna tafiya wata ƙasa cirani, akwai matsala a cikin ƙasarsu. Idan har ƙasar tana zaune lafiya, ba wani ɗan ƙasa da zai bar ƙasarsa ya tafi wata ƙasa cirani.
Ko jiha.
Ko jiha. A ina miki magana da ƙasa ne wanda kuma zan dawo zuwa kan jiha.
Ƙasar baki ɗaya. To.
Domin idan aka ce wani mutum da ke garinsu, kamar yadda na yi miki maganar rashin tsaro, da ya zauna a garinsu a kashe shi, zai gwammace ya fita akalla koda da ransa ne ya tsira, zai tafi wata jiha. Wanda ya baro jiharsa ba a san ransa ya baro jiharsa ba, kullum tunaninsa yana garinsu, saboda mahimmancin ƙasarka a wajenka ya fi duk abin da kake iya tunani. Shi yasa ɗan adam yake jin alfahari tun a baya a zamanin Larabawa. Za ki ga Larabawa suna alfahari da gari da ƙasa.
Haka ne, mahaifa.
Saboda yana abu ne da yake da mahimmanci. To sai aka ce yau ka bar ƙasarka ka tafi wata ƙasa a matsayin ɗan cirani, ba haka ka so ba, ba haka ka so ba, sai dai ka tafi can ɗin kana ganin akalla kamar ya fi maka samun sauƙi-sauƙi. So idan har gwamnati za ta ƙara duba matsalar al'umma, tunda ni na san cewa akwai wasu abubuwa in ban manta ba wanda idan gwamnati ta kiyaye su za a samu ƙarancin kwararowar mutanen karkara zuwa birni.
Me illar wannan ciranin da ake zuwa matasa?
Cirani ba abu ne mai kyau ba, amma sai dai idan kana cikin wani yanayi wanda zai sa dole ka tafi ciranin, dole za ka tafi. Amma akalla matsalar da ake samu shine jihar da ka je ba jihar ka ba, duk da dai ana magana cewar Najeriya ƙasa ɗaya ce, kana da dama ka tafi duk ƙasar da za ka je, jihar da za ka je a cikin Najeriya, kuma ka je ka zauna cikin kwanciyar hankali da nutsuwa a dokar ƙasa. Amma za ki ga hakan ba shine yake tabbata ba. Za ki tarar sautari mutanen kudancin Najeriya suna shigowa arewa su zauna da nutsuwa da kwanciyar hankali, ba a kyararsu, ba a kyamatarsu, ba a ci musu mutunci. Za su yi karatu, za su gina gidaje, za su gina makarantu private, za su gina asibitoci private, za su yi kaza kaza kaza, ba a tsangwama su, ba a takura musu. Amma kai ɗan arewa idan ka fita daga yankinka na arewa ka je irin waɗannan yankunan, baka da kataɓus. Gwamnatocinsu ba sa ɗaga maka ƙafa, duk da cewar su a matsayinsu na gwamnoni su ya kamata su fi kowa sanin cewar lallai wannan ɗan ƙasa ne kuma a ƙasarsa yake. A madadin in son samu ne a baka kulawa da kariya da komai don ka rayu a matsayinka na ɗan Najeriya, sai ki ga wasu jihohin kamar akan samu barazana ne ma daga gwamnoninsu akan baki. Wannan abu ne da yake buɗaɗɗe, kowa ya san shi, ba wai sabon abu ba ne. So ba wanda zai so ya bar garinsu ya tafi wani gari ana cin mutuncinsa, ana kyararsa.
Gaskiya ne.
Ba wanda zai so ya bari. Amma har yanzu fa ina nan akan buƙata da ka zauna a garinku a kashe ka, gwara ka tafi wani wuri ka rayu cikin Gudun ceton rai.
Gudun ceton rai. Amma misali mai duba da yanayin tarbiyyar malam Bahaushe.
Na'am.
Mu taɓo wannan ɓangaren. Shin akwai illa ne idan ɗan Bahaushe matashi ya tsallake mahaifarsa ya tafi wani gurin da sunan neman kuɗi, a zama na uwa babu kwaba?
Gaskiya akwai illa, kuma yana haifar da illolin sosai. Domin sautari za ki ga mutum ya baro garinsu a gaban iyayensa yana da mutunci, yana da tarbiyya, yana karatu, yana harkokin ibadunsa a kan lokaci. Amma daga inda ya baro mahaifarsa garinsu ya tafi wata jiha, kamar yadda kika ce uwa ba ku ba, uba ba ku ba, Ba sai kiga gaba ɗaya tarbiyyarsa ta lalace.
Ba tausayi. Haka ne.
Sai kiga tarbiyyarsa ta canza. Za ki ga bai damu da ibada akan lokaci ba, bai damu da ya ringa yin wasu abubuwa wanda za a ce na ashe ne ba ma ya jin kunya, saboda yana ganin wurin da yake ba wani wanda zai iya sa shi ya yi ko wanda zai hana shi ya.
Ya zama ɗan kansa.
To kin ga wannan ba za mu ce abu ne mai kyau ba.
Mutanen da suke kamar mutanen arewacin Najeriya gaba ɗaya, wanda muke da tarbiyya ta addini, wanda shine abin da yake akan gaba a wurinmu fiye da komai. To a ce ya rasa wannan tarbiyyar sanadiyyar tafiya wani wuri, to ba za mu so irin wannan abubuwan ba, ba kuma abubuwa ne marasa daɗi ba. Yanzu wannan magana da ke faɗa sai ne mamaki. A jiya akwai wanda na ga ya tashi zai yi sallar magariba, ya ban mamaki. In a hanya na gan shi ba zan ce ma musulmi ba ne. Ya yi dada a kansa, ya mutsuka gashinsa har ma ya sako. Ni in na gan shi wannan ko a hanya ba abin da zai haɗa ni da cewar wannan musulmi ne. Na tsaya na kalle shi a zuciyata na ce wannan ɗan musulmi ne, kuma bai isa ya je gidansu da wannan abin ba, bai isa ba. To kin ga shigowarsa yankin da ba nasa ba ya canza masa tarbiyya.
Ya canza mai Da aƙida.
Tunda society yana determination akan mutum.
Haka ne.
Duk wanda yake a society din shi ko ya bar society din ya tafi wani society din, wannan society din yakan yi tasiri a kansa.
Bature ya ce yana reflecting.
Yawwa, so akwai irin waɗannan abubuwan. Abu ne wanda yake ba za mu so shi ba, kuma in son samu ne duk wanda zai bar gidan iyayensa ya riƙe wannan mutuncin na gidansu.
To comrade, a baya farkon jawabinka ka ce kana cikin wata ƙungiya da take da alhaki kamar da hana sha ko?
Ba sha ba ne, wayar da kai ne.
Ok, wayar da kan al'umma
Awareness ne wanda ya shafi matasa akan shaye-shaye da illolin shaye-shaye.
To ko za mu ɗan yi taɓin alli dangane da shi kanshi abin da ya shafi shaye-shaye? Ana samun raguwa ne na shaye-shayen ko kuma ƙaruwa a cikin matasa?
Gaskiya a yanzu a halin da ake ciki, kusan gaskiya akan samu ƙaruwar shaye-shaye na matasa, kuma yana da dalili da wancan matsalar ta farko, topic ɗin farko da muka fara tattauna, ƙarancin aikin yi yana da nasaba da matsalar da take sanya matasa su shiga shaye-shaye.
Ƙarancin abin yi kenan.
Idan ya zama matashi gari zai waye ya san ina zai tafi, sannan in dare yayi ya san ina zai dawo, to za ki ga bai da lokacin da zai ringa zuwa irin camp camp ɗin da ake koya irin wannan shaye-shayen. Shi shaye-shayen koyarsa ake yi, kuma tsintar kanka a irin wuraren mutanen da suke wannan mu'amalar da irin waɗannan abubuwan shine zai sanya ka ka koya. Idan ya zama kana da aikin yi, ba abin da zai haɗa ka da irin waɗannan wuraren har ka zo ka koya. So wannan shine ƙoƙarin da muka ringa yi tun a baya wajen ganin ya za a yi mu samar da ƙungiyar da za ta ringa wayar da kan matasa akan shaye-shaye da illolinsa. A kusan wannan ƙungiyar tsohuwar ƙungiya ce, kuma ba wai gwamnati ce take sponsoring ɗinmu ba, mu ne muke taimakon kanmu, wanda har yanzu mun rasa yadda za a yi gwamnatin ma ta shigo cikin harkar.
Abin ya gagara.
Ya gagara. Idan gwamnati za ta iya shigowa cikin harkar, a baya muna yi da kuɗinmu da aljihunmu da kuma waɗanda muka san cewar suna da kishin matasa akan ganin an dawo da matasa kan hanya. Mukan haɗa kamar makarantu, muna ziyartar su, malaman makarantar sukan ƙoƙari su haɗa mana matasa mu ɗan yi musu seminar akan abin da ya shafi shaye-shaye da illolinsa a rayuwar matasa da wasu abubuwa makamantan irin waɗannan. So a irin wannan mukan yi nazari da binciken ya za a yi matasanmu su samu kyakkyawar gobe. Yayin da muka samu dama ta zauna da matashi mu tattauna da shi, hakan zai ba mu dama mu fahimci menene zai ma iya jefa shi cikin wannan shaye-shaye. Wani zai iya ce miki ma ɓacin rai ne. Ɓacin ran kuma yana da nasaba da rashin abin da zai iya yi wanda zai iya biya bukatunsa na yau da gobe. Wanda ba ma iya nan ba, akan abin da ya shafi shaye-shaye, in mun ɗan taɓa alli a ɓangaren da ya shafi matsalar tsaro da ƙasar nan take fama da shi, shi ma yana da matsala da rashin aikin yin matasa. Duk wani matashi idan ya zama bai da aikin yi, ya zama kamar makami ne wanda in ya je hannun mutanen kirki za su yi amfani da shi yadda ya kamata, in ya je hannun mutanen banza su ma za su yi amfani da shi ta hanyar da bai dace ba. So idan kika ɗauki harkar da ta shafi wannan bandits ɗin, matasa ne. Ya aka yi suka tsinci kansu cikin waɗannan matsalolin?
Ta'addanci.
Ta'addanci. Akwai abu guda biyu: akwai jahilci, ma'ana ba su da ilimi kenan. Rashin ilimi sai ya sa sai kuma wasu mutane su yi amfani da su to the wrong way wajen cimma wata manufarsu. Idan kika ɗauki kamar matasan da suka shafi garuruwan da ake kwacen waya, Wanda za ki ga an kwaci waya akan waya, an kashe mutum. Me yasa aka yi wannan? Rashin aikin yi ne. Matashi yana da bukata ta abinci ko abin sha ko tufafi ko abin gudanar da rayuwa na yau da gobe. Idan ya rasa wannan abin, zai fara tunanin, to ta yaya zan iya samun kuɗin da zan gudanar da wannan abin? So daga nan tunaninsa zai fara bashi zai iya yin komai. So idan har a ce a cikin wannan layin kuma duk wanda kika gan shi yana yin wancan din, to kuma shi ma ba kya raba shi da shaye-shayen.
Haka ne, gaskiya ne.
Duk wanda za ki ga ya ɗauki makami yana ƙoƙarin ya ƙwaci abu a hannunka, to watakil sai da ya sha wani abu ya ɗan bugar da hankalinsa, sannan zai iya aiwatar da wannan abu.
Ya gusar da tunaninsa.
So idan a ce za mu samu goyon baya daga gwamnati, gwamnati ta shigo, mu haɗa gwiwa da ita wajen ganin yadda za mu ci gaba da wannan al'amari na yaƙar wannan mummunar ɗabi'a ta shaye-shaye, to ƙofar mu a buɗe take, kuma a shirye muke mu ba wa gwamnati haɗin kai wajen ganin cewar an shawo kan irin wannan matsala.
To comrade, a gurguje, wani kira kake da shi ga ita kanta gwamnati don ganin cewa ta zabura ta kuma huɓasa wajen kawo ƙarshen ƙarancin ayyukan yi ga rayuwar matasa, kuma a shigo da su dumu-dumu cikin tafiyar gwamnati?
To zan yi kira ga gwamnati cewar ya kamata su gane cewar matasa su ne ƙashin bayan kowace al'umma. Kowace al'umma da matasanta take yin alfahari, da kuma matasanta take samar da kyakkyawan gobe.
Da bazarsu take taka rawa.
Yauwa, gwamnati ta shigo cikin harkokin matasa wajen ganin yadda za a yi, na farko, a samar da zaman lafiya a yankunan da ake fama da matsala na rashin zaman lafiya, wanda zai ba wa matasa damar komawa gida, manoma su yi noma. Shi kansa yanzu wannan tsadar abincin da ake ta fama da shi yana da nasaba da ƙarancin noma abincin da aka samu a bana. A bana kaso da yawa a yankunan da ake yin noma ba a samu damar yin noman ba. So idan har za a samu zaman lafiya, al'umma su koma yankunan su su yi noma, za a samu kyakkyawan yanayi. Gwamnati ta taimaki matasa waɗanda suke 'yan kasuwa ta hanyoyin da ya dace. A baya, shekara 1 zuwa 2, an samu asara na ƙoƙƙonewar kasuwanni. Za ki ji waccan jihar kasuwa kaza ta ƙone, waccan jihar kasuwa kaza ta ƙone.
Annoba ce.
So wannan annobar, a ƙasashen da suka ci gaba, gwamnati ce take shigowa wajen ganin yadda za a taimaki mutanen da wannan iftila'in ya shafa.
A rage masa raɗaɗi.
A rage musu raɗaɗi, kuma ta hanyar da za ta iya haɗa matasan ko kuma 'yan kasuwar da kamfaninnikan da suke ta'ammali da irin waɗannan kayan. Kayanka ya ƙone, za mu haɗa ka da kamfani, mu gwamnati za mu shiga tsakani, za a ringa baka kaya kana siyarwa kana mayarwa, za mu rage wani kuɗi wanda za mu saka asusunka, wanda za ka ringa wannan kasuwancin har jarinka ya dawo. Duk wanda wannan ibtila'in gobarar ya shafa, da yawa wasu sun durƙushe, sun rasa abin yi. So gwamnati ta shigo irin waɗannan hanyoyin wajen ganin yadda za ta taimaka wa al'umma a yaƙi talauci, a samar da zaman lafiya da tsaro da kwanciyar hankali. Wannan dai a taƙaice, kusan ina ganin idan gwamnati ta samar da wannan abubuwan za su taimaka.
To me za ka rufe mana da shi don ganin kayan kira ga su kansu matasa a matsayinka na wanda ka shafe sa'o'i guda kana magana da yawunsu?
Kiran da zan yi zuwa ga matasa, su kansu su sani cewar rayuwarsu tana da muhimmanci. Kullum a ƙarshen magana ta nakan faɗa wa matasa wannan kalmar: a rayuwar matashi tana da muhimmanci. Kar wani matashi ya taɓa bari wasu mutane su yi amfani da shi ta wata hanya da bata dace ba don cimma burinsu ko muradunsu. Lallai a matsayinka na matashi wanda in kana da iyali ka fara haihuwa, in baka da iyali kana da buri da manufar ganin cewar ka tara iyali, to yana da kyau ya zama ka samarwa da kanka gobe mai kyau ta hanyar da zaka san abin da zaka iya yi.
Ka tara.
Ka yi karatu, karka ce sai ka dogara gwamnati ta baka aikin yi. Ka yi ƙoƙari ka ga ka bi wata hanya da zaka iya neman kasuwancin da zaka yi wanda zaka taimaki kanka. In har matasa muka zama mun yadda da cewar mu ne al'umma, kuma mu ne al'ummar gobe, mu ne shugabannin gobe, to za mu ringa ƙoƙarin kiyaye Duk wani abu da muka san cewar zai haifar mana da matsala a rayuwarmu wanda zai sa gobenmu ta lalace. Ina mana fatan cewar Allah ya kawo mana zaman lafiya a ƙasarmu Najeriya. A wannan hali da muke ciki na matsin rayuwa da kunci da yunwa, Allah ya kawo mana sassauci da mafita. Kuma ina fatan cewar gwamnati za ta yi abin da ya dace wajen ganin ta magance wannan matsala da ake ciki na wannan yanayi da ake ciki. In kuma son samu ne, mu ba za mu ki ba ma gwamnati ta dawo da tallafi na mai, domin duk wani kuɗi da gwamnati za ta ɗauka a fitar a bawa matasa, matuƙar ba a fito musu da hanyar da za su samu kyakkyawar rayuwa mai sauƙi ba, to ba cinya ba ne ƙafar baya. Gwamnati ta samar da son samu a dawo mana da tallafin man nan, ko da ba a dawo da shi duka ba, akalla dai a dawo da wani farashi mai sauƙi wanda za a samu sauƙin transportation na dakon kaya daga jiha zuwa jiha da wasu abubuwa. A wannan harka ta dala da take ta tashin gwagwaren zabi, yau ta cilla gobe ta harba, ita ma gwamnati ce kaɗai take da ikon da za ta iya settle ɗin wannan matsala.
Ga matasa suna ta tururuwar shiga cikin tafiya.
Eh to, so duk yana ɗaya daga cikin rashin aikin yi.
To yanzu duk matashin da kaga yana kwambo, yana kira, ana kiran shi ya amsa, zaka ga yawanci ya ce ina bitcoins, ina menene menene, abubuwan nan dai nasu na kafofin sada zumunta, wannan online business ke ce mishi ko menene?
Online Business ko?
Eh.
To duk wani abu ne wanda dai na ci ma zaune, saboda ni wannan harkar
Kan ba su ji ka fa, ba ruwana.
To in sun ji ni ma ya za su yi? Ai da yawa wasu sun san me ya faru da su. Ai akwai waɗanda sun zuba kuɗaɗen su na irin wannan harkar sun sirare, ai asara suke.
Me suke ce mishi, crypto ko? Akwai wani abu da ake ce mishi ta kusa fashewa, pi.
A tab, ai wannan ba za ta fashe ba. Su ma sun yadda yanzu ba za ta fashe ba.
Ba za ta fashe.
Ai da suna tsammanin za ta fashe, amma yanzu sun tabbatar ai ba za ta fashe ba ai. So a taƙaice dai ya kamata a ce an samar da kyakkyawan yanayi ga matasa. Da wannan nake cewa, ko akwai wani abu da ya rage?
A'a, to muna godiya sosai duba da yanayin lokaci. Na san bakin ka cike yake da magana, comrade, amma kuma duba da yanayin lokaci a nan za mu gimtse kuma mu naɗe tabarmar shirin namu na wannan mako. To masu kallon mu, da fatan kun ji daɗin yadda ta kasance tare da ni da babban bakon comrade Muhammad Zulaidaini, wanda aka fi sani da Mai Matasa. Mai Matasa, muna godiya da ziyartar zauren matasa.
To alhamdulillah.
Da fatan Allah ya huta gajiya kuma ya mai da kai gida lafiya.
To Allahumma amin.
To masu kallon mu, a madadin kafatanin abokanan aiki da kuma ita kanta hukumar gudanarwa da gidan talabijin da Tozali da ke babban birnin tarayya Abuja. Ni Shamsiya Hamza Suleiman da na shirya na gabatar nake cewa sai wani makon idan Allah ya kai mu za ku je mu ɗauke da wani babban bakon a cikin wannan zauren. Amma kafin wannan lokaci nake cewa a ci gaba da kasancewa da gidan talabijin na Tozali TV. Tozali TV, idan ku a ko'ina.
Matasa, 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 iye. Arewawa kun zarce gasa, zaman kashe wando ba halal ba iye. Samari, ina kiran samari, iye. Zaman banza ba fa'ida ba iye. Samari, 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 iye. Samari, samari, samari. Da sunan Allah mai kashewa, Allah mai yarda so, Allah san bai gaza ba. Arewawa kun zarce gaba, a kun zarce wasa, a ba kan bama ba. Ƙasar Hausa a mun ke raini, mun zarce gasa, a bari bata ba. Mu muke noma gyaɗa tun a baya, a salsala ta azurta ƙasa babu